Fa mutum
Ya yi wa cikin makaranta ba ne.
Makaranta? Sai kun tura ni zan je makaranta?
Kana ganin kayan ma duk sun yayyage, ko biro ba ta da shi, sai dai ta aro, ba ta da ƙoƙari, ya talaka ce ma ita.
Don ko kuɗin makaranta ba ta kai mun kai wasu da mu kwata kwata ita ba ta kai ma.
Yaushe za ta kai ƴaƴan mutsiyata? Ubanta ba sai ya sati ba a dafa ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Kalle ta da Allah.
Kai ne dai ɗan mutsiyata.
Ba ta iya ba. Allah ta Me kika iya?
Ko kuɗin makarantar ma ba ta kai ma.
Kai, yayin ya ɗauka ko ke masa irin wannan wulaƙanci Aminu? Haba Aminu, ina ganin ku da mutunci kuma a ce kun za ku daki mace.
Wallahi in ban da ka zo Tijjani da mun zane yarinyar nan.
Ba ai ku ba da Allah kuma ta
Da kai ai ta da yin mutu dukan tsayawa wannan mai kunya.
Haba ba za a yi haka ba kuna
Ni ba mara kunya ba ce, ku ne marasa kunya.
Sai kuma ane masa magana kuma kina ƙara A ya ma ya ba
Kai ta Allah mutum. ya
Lallai.
Ba za a yi haka ba Aminu, ba ana haƙuri da Allah.
Wallahi da ba dan ke ba da mun kesa to wallahi.
Na yadda da Allah ku masa haƙuri ya Ba abu ce ana musu magana kuma kina ƙare musu shi kunya.
To ku taka ɗin mana ba. Kada ka ƙyale ni da su. Ba su ƴan zafin kai ba, to ni ma na fi su.
Nan ba a zancen zafin kai Aminu, ku haƙuri kawai.
Mu wallahi da ba dan ke ba in ba da mun kesa to ba
Za ka ga yadda ake
Ha ba ki ɗan mara ma yake neman ki to wallahi zan ce ba ruwana.
Sai a yi.
Ha ba Aminu, yanzu a ce kuna faɗa da mace. Ai wannan abun kunya ne a gare ku a ce wai kun yi faɗa da mace har ma kun bige ta.
Allah ka ƙyale mu da ko ta da banza ba abin da
Ku je dai, amma kuma kun san an fi ƙarfin ku.
Wallahi mu da ke ta mu da banza ba abin da za a yi wallahi.
Daga yau ma kana ƙara yin irin wannan abin. Za a ce kina mu rigima da maza. A ba yanzu kuna
Na yi kuma ka san wallahi ko da an ban mun yi faɗan wallahi ƙarye ta ce ne sun fi ƙarfi na kuma sanin kanka ne.
Ke maza ne biyu ba a rigima da maza, ke yanzu ma rigima yawa ne, sai talauci yake kawo rigima.
To ai sun san talaucin da yake nan ya kawo.
To ni dai na ga miki. To mu je dai na raka ki gida maza. Ta yi jaro ku tafi. Ba maza irin wannan a ce kina rigima da maza ina sun ga sun bubbuge ki.
Ba ke ma ka san ƙarya ne.
Sai dai a baki haƙuri ba a irin wannan kin gane.
Sannu. Sannu.
Da so.
Na'am.
Yanzu daga wajen malam nake.
To.
Za a kawo rubutu.
Wani irin rubutu? Yarinya tana kwance ba ta da lafiya ka ce rubutu, rubutu sau nawa aka sha?
Ya ilahi al'alamin. Ai maganar rubutu da take ce wani irin rubutu?
A gaskiya saboda Allah da Annabi za ka je ka nemo mata magani, ka je ka nemo mata magani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. To nawa zan rabu ne da su? Yanzu na nemi kuɗin magani ba a samu ba. To ba sai mu koma ga Allah ba ya rubutu? Yanzu zai kawo, yanzu zai kawo.
Saboda Allah da Annabi in za a je a samo mata magani, a je a samo mata magani. Rubutu sau nawa ta sha shi tana nan ga ta nan sai
To nan asiri yayi yawa.
Ya ba ki ga wannan ciwon ko ba yan daji ba ka ya je mu.
Dala Za ki tashi dala in Allah ya
Dala ka ya je mu. Saboda Allah da Annabi cuta ba mutuwa ba ne ko Allah ya ba ki ya je mu. Kada ki tsinkar mana da gaba saboda Allah da Annabi haka ba kyau. Yanzu ta ki ta ki cinyewa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah dan Allah ku saurara. Kar a jiyo a makota a ce mutuwa kai ko an san ba ta da lafiyar nan kwana da kwanaki. Yanzu kina daga murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji ana kira a mutuwa.
Ka zo an san kuɗin
Na gaji da zuwa kullum ka ce kullum ki ce zo, kullum ki ce zo, in zo kuma ki ce babu kuɗi, gaskiya yau ta yi ƙarshe.
Ka yi haƙuri don Allah don
Ai ko san kwata babu wani zancen haƙuri.
Ka rufa mun
Ba kuli gwangwani guda manja wannan manja kwalba ɗaya kawai kullum ki ce dinga zuwa yau ba nawa.
Ba so?
Na'am.
Yaushe kika ci bashin wannan yaron ya zo ya mana rashin kunya a gida?
Kwana da kwanaki man nan da kake sha malam. Ko ka siyo mai? Shi ne wurin da nake an san bashi dama nake yin miya muke sha ko?
Yaro dan cikin jikan ya zo ya mana tsaibin tsaibin yaro marasa kunya zo zai mana.
To ya za mu yi tun da sana'a yake yi kuma mu muka taɓo kayansa. Da ba mu taɓa kayansa ba ba zai zo ba ko?
Wannan ai kwata kwata ba zancen rashin kunya ba ne kawai. Saboda haka kawai ne yanzu kuɗi na ya ba.
Ba ga yaro. Ka yi haƙuri. Sai muka dawo ni zan biya ka.
A ba kullum kullum a ce yanzu, kullum a ce yanzu, wallahi ni har na gaji da zuwa sai sa kawai yau ta yi.
Kaga ai tun da kake zuwa baka taɓa samu na ba, ita kake samu. To ka yi haƙuri. Ni zan ba ka. Jibi Ka dawo in karɓa, Allah ya da za a baka.
Gaskiya jibi ya yi yawa.
Kai haƙuri, Shehu.
Saboda haka kawai jibi zan zo don babu kuɗin nan, gaskiya rai zai ɓaci. Gaskiya na gaji.
Allah ya kai mu.
Saboda haka shi kenan ni kin gama lafiya.
An gode, kai haƙuri.
Da so wai irin abin nan da masu magana suke cewa wai duniya ina za ki da mu. Yau gaba ɗaya ni dai kam ban san wani ba, na shiga uku ake tsana lalace ga mara lafiya.
Sannu da
Ga kuma da so. Akwai ragowar garin da za a tuwo yau kuwa?
Yau fa babu komi, sauran ɗan tuwo ne na ɗumama ma yarinya ta ci ta tafi makaranta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. A'a Bello.
Da so, na zo karɓi kuɗin adashina. Da so, na zo karɓi kuɗin adashina. Saboda tun wancan satin ya kamata su bani kuɗin adashina. Amma ba su bani ba. To ni gaskiya ni dai a yau ko kwanan a gidan nan gaskiya sai an bani kuɗin adashina.
Yanzu da so ashe baki daina adashin nan ba? Ashe baki daina adashin nan ba da so? Kwanan baya ba ka rigima akan adashin nan, nace ki daina adashin nan, ashe baki daina ba. Kada me zan ji da so?
Ka dai Bello, kai haƙuri ka ci.
Gaskiya ne ba haƙura ba, gaskiya sai an bani kuɗina. Gaskiya.
Ko me ya ke kika biyo? Ko me ya kike kika biyo a gidan nan? Da me za mu ci? Yau wannan, gobe wannan. Sai da aka zo aka rigimar dashin nan, wai ke wai uwar dashi. Ko wai rigima. Mun miki wani da dashi da so muna fama da kanmu. Dashi me zai hana, me zai daɗa, me zai?
Saboda kuɗin ma wanda nake ba kuɗin makaranta na ne, ba na ci abinci duban jin yara ne sai ka ce da bisar kaza.
Yaro, ka yi haƙuri. Ni za ka duba ba ita ba. Don Allah ka yi haƙuri, kwana 3 ka dawo. Ka dawo kwana 3 in Allah yadda in sha Allah za a baka kaji.
Shikenan. Saboda daren ka na ƙare, amma gaskiya kwana 3 zan yi insha Allah zan karɓi kuɗi na cikin.
Ya haƙuri, ba ko. Ba ko. Ya haƙuri.
Zan fa dawo bayan kwana 3.
In ka dawo na yaro ka dawo.
Mun gode.
A rigima ba kan uwa ba. Rigima da mai ra'ayi ke da so. Wancan na ce masa kwana 2 ya yi haƙuri, har yana cewa ma biyun ce mai yawa sai ɗaya. Wannan na ba shi kwana 3. To wani ya dawo ya zani. In suka zo suka haɗu ya zani.
Salamu alaikum.
Sallama.
Salamu alaikum.
Sallama na kai.
To, ko za ka leƙa ka gani?
Dama na ana kira sallah.
Ko ba kuwa ne mu shigo? Allah na zuwa. Sannan Bello.
Da so idan ke shigo zan zarce masallaci daga can.
Na'am. To, a roƙan mana Allah ko ma ji sauƙi. A roƙan mana Allah.
Zan ci gani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Hassan.
Eh, Malam Bature.
Ikon Allah. Ikon gaske.
Na yi ni ke zan cewa ba kwana.
Alhamdulillah, lafiya lau kwanan da cikin ake da kwanan da mun.
To ya gida?
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Madalla.
Ba gane na zo.
A'a, ai sai ka dan shigo ko da
A ai ba magana shigo ba ce. Shi ne ce maka ga na zo ina jin kayan fahimta abin da ke nufi daga na zo ko?
Malam Hassan. Na san abin da kake nufi Malam Hassan, amma ai abin da kai haka ba Malam Hassan.
Yawwa.
Saboda Allah.
Yanzu ka samu nake so da kai.
Na'am.
Ka zo da kuɗi ko kuwa?
Iyo. To. Al'amarin kuɗi dai Malam Hassan yau dai ta zama yau. Haƙurin nan ni dai na baka har na rasa ma ni yanzu ya zan ce maka dai malam.
Look, Malam Bature, na fa gaji da halinka. Ko kai ne tseren masallaci kan talauci, iyakacin abin da za ka yi kenan. Haba malam, kowane lokaci na zo maganar kuɗi, sai ka ce baka da kuɗi. Wai kai kaɗai Allah yake hana kuɗi ne a wannan zamanin ne? Kaga, wallahi ina ganin girman ka.
Malam Hassan. Malam Hassan, Allah ka karanta. Dan Allah ka karanta.
Da ina ganin mutuncinka, ni akan kuɗi da kowa zan iya rigima. Ina gaya ma, ko ka bani kuɗin nan, ko kuma ka san halin da kake ciki. Wallahi, wallahi ba mutunci. Ni ina girmama naira fiye da komai da ka sani.
Wayyo Allah.
Saboda haka na gama mutuncin da zan maka na yi maka.
Inna lillahi.
Saboda haka ka san abin da kake ciki.
Malam Hassan, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ka ƙara haƙuri akan haƙuri.
Ina jin ka.
Kuɗin nan babu su. Shekaru na nawa ɗai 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 na shekara kamar 10, 12 a gidan nan Malam Hassan. Ka san halina. Yau ce ta zama yau Malam Hassan ba hana kuɗin nan ne ba.
Amma dai ka san ba da kuɗin bashi na gina gidan ba.
Malam Hassan ni ma ka san ba halina ba ne wannan. In dai ba dai mantawa za ka yi ba.
To amma yanzu ka canza. Kuma dama Hausa sun ce idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza. In ka ga za ka iya ka biya ni, in ba za ka iya ba ni ba abin kunya ba ne, ban ki wallahi ka koma kasuwa da kwana.
Canja wannan da na dole ce ta sa na canja. Yau ce ta sa na canja. Ba halina ba ne yanzu da gidan nan. Daga nan ƙofar gida za ka ga shinkafa. Yara sun yi kata kata. Amma yanzu ko dambu babu.
Malam Bature, ka san din da ake mutunta na mutunta ma. Wata shida baka bani kuɗin hayan nan ba. Duk gidaje na babu gidan da aka taɓa min irin wannan abin sai a nan gida. Akwai wanda na ɗaye kwano na bar haka tsirara a cikin gidaje.
Aka ɗaya kwano?
Eh, na gida na.
To da Allah ka kai mana haka.
To za ka kai mana.
In Allah ya yarda ba za a yi.
Wallahi ko na ɗebo 'yan sanda.
Ni ko wallahi ba na Ba na son rantsuwar nan taka.
Duk hanyar da zan kore ka na san hanyar da zan yi. Ka saurare ni abin da yake gaya ma. Kuɗi na kawai ka samu rana. Duk ranar na ƙara dawowa. Wallahi ko kuɗi na ko kuma waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi zan sa a fatali da kayanka.
Malam Hassan.
Ka gare.
Jiya sabuwar sura za mu tashi ko dama jiya mun gama ya aiki, dama jiya mun gama Yusuf bin lama fi sama wato ma fil ko shi ne za mu shiga ya ayyuhan nabiyyu za tallaqtum nisa fa wa ila fitnatin wa asli. Yanzu sai ki saurara da kyau ki ji za mu fara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وآتوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجون إلا أن يأتين فاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا يدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Amma kafin mu fara wannan jiran ɗan biyo miki da baya da wani ɗan ji ɗan tuno sai mu ci gaba da wannan ɗan ko to mu biya tare. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر. A jiya mun yi social study, amma ya zan yi miki tambaya kafin mu ci gaba da English. Ko kin fahimci wasu abubuwa a cikin aikin da muka yi jiya na social study?
To.
Shin Nigeria state nawa gare ta?
36.
To, ina ne babban birnin Nigeria?
Abuja.
Tun da na fahimci abubuwan da muka yi baya don kin riƙe su. To, yau za mu shigo English. Akan English za mu fara da kan ƙananan abubuwa yadda ko da kan jin in su wuri an tambaye ki, za ki iya yin using da su ki yi solving ɗin problem ɗin kanki da kunya ko ba ka ba? Ko ake gani?
Haka ne ya dace.
To shi ne duk abin da na faɗa ki faɗa. What is your name?
What is your name?
Yaya sunanki?
Ya sunanki?
My name is Hafsat.
My name is Hafsat.
How old are you?
How old are you?
Yaya shekarunki? Shekarunki nawa?
Shekarunki nawa?
Ok. Mun ƙara dawowa farko zan biya sai ki dinga bi daidai, ke ma ki dinga pronounce ɗin shi daidai. Kin gane?
Na gane.
What is your name?
What is your name?
My name is Hafsat.
My name is Hafsat.
How old are you?
How old are you?
Shekarunki nawa?
Shekarunki nawa?
I am 8 years old.
I am 8 years old.
Which school are you?
Which school are you?
I am in Dala Girls Secondary School. Girls Secondary School.
I am in Dala Girls Secondary School.
Yanzu tun da kin fahimci wannan, sai gobe za mu yi masu. Saboda haka ni yanzu zan tafi gida, sai gobe. An shi wannan sai ki ajiye wurin ki, in kin ci abinci sai ki dinga ɗaukowa, sai ki ɗan yi.
A ina ne? An gama karatun ne?
Wallahi mun gama.
To madalla, an gode. Allah ya saka da alheri.
Na gode.
An gode. A gaida gida.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Malam,
الذي خلق الموت.
Malam, karatun nan dai an yi shi da wanda aka yi Allah sa mu mora. Saboda haka yanzu abin da za mu ci za ka je ka nemo mana. Ko daji ne gwara ka shiga, ka je ka samo mana ko dinkin ne mu kwaɗanta mu ci. In kai ka juya yunwa, ai ka ga yaro shi ba zai juya yunwa ba ko?
Bakin da Allah ya tsaga.
Ba a hana shi abinci.
In Allah ya yarda za a san abin da za a yi a kai.
Ba za a sani.
Karki ji komai.
To ni ban ta da rashin lafiya ma ni ba a samu an yi abinci da wuri ba yaya kuma.
Ba to.
Kun san ita ta wa alaikum salamu. Tabara ba ta faɗuwa ƙasa ba.
A'a, Tijjani.
Ina yin ku?
Tijjani, ya yi ni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya su baban naka?
Lafiya kalau. Sun marasa lafiya.
A mara lafiya ga ta nan garas.
Alhamdulillah, jiki ya sauƙi sauƙi.
An gode, an gode.
Cuta ba mutuwa ba.
An gode madalla.
Amin, amin.
Na ji hidiman duk da kai, an gode, Allah saka da alheri. An gode.
Ya da sani ya yi sai ya daga ya tsawon kafa. Da ya cire kayan makarantar ne ko? A kayan makaranta na saba zama masa.
Ina Hafsat ne?
Ha, Hafsat kan kasan tun da aka ba da hutun nan kuma shine take ta yawon ziyarar yan uwa, yau ta tafi gidan kanan babanta. Sannu.
An dawo da ita. Wani za tafi.
San ka tafi Tijjani?
Yaro za a koma?
Madalla, an gode.
Lafiya, Allah ya saka da alheri.
Ga shi kuɗin sai a sayo wa marasa lafiya.
A'a, ba ka gajiya kullum kullum.
A ba ko.
Allah ya maka albarka.
Da so?
An gode na.
Kai da ka tayar tsuguna. Da so? Ko abin da kuka sani a baku karɓa? Ba bincike? Yanzu yaro kamar wannan ya dunkulo wannan damin kuɗi bayan ki karɓa tana kun gode haka kullum. Yaro, sana'ar me kake ka samu wannan kuɗi?
A ba fa kar ka ji komai, dama ina haye keke ne kuma ina turin ruwa. Ba bayan ma haye keke tura ruwa, bayan in an tashi daga makaranta. To gobe wasu ɗan lokutan ina zuwa kasuwa.
Ikon Allah.
Da daidai in abubuwa da sun zan in samu kuɗi.
Da so? Na'am. Kin ji yaro da dabara ko?
Wallahi, ai yaran yanzu ba su zama kawai.
Kin ji yaro da dabara? Yaro Allah ma albarka.
Allah ya
Allah ya ƙara koyar, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Mun gode da. Mun gode.
To, kada su baban naka ko?
Tijjani mun gode, sauka lafiya.
Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka, an gode.
Allahu akbar.
Malam, ka ga dabara kai aiki.
Nace muke tabaraka. Ayar Allah.
Mun gode wa Allah.
Ba ta faɗuwa ƙasa.
To ni dai yanzu yaya a tashi a ji aiki.
Ga shi je kaka amma ba zan ɗan ɗiba a'a ba wata kasafin da za a
Ai kasafi.
Yanzu ko duki ba
yi. Ya yi ciki kawai.
ko duki ka
Yaya a zuwa ɗan nama a samu a ɗan abin nan.
ke ba da Allah kin ji wani nama.
Yana kai ga shi ka je kasuwa ka kasafta mana.
Ana ta kai kewa yake ta kaya. Me ke?
Wanda ba yaya da yawa mu da muke dan
A shi da zai kawo mana abin da za mu ci.
To dala.
Yaya haɗo da kayan ciki.
A harkar
Ganga sa waƙa, ganga sa waƙa, mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi.
Ganga sa waƙa, ganga sa waƙa, mu je mi rawa miyo juyi mu ji daɗi.
Buɗe idaninki, buɗe idaninki, ‘yan mata, buɗe idaninki, domin zamanmu na soyayya, miyo rawa miyo juyi mu ji daɗi.
Mai zai hana ni in kalle ka, idanu suna son kallon ka, domin idan na kalle ka, sai na yi nishaɗi na ganka na ji daɗi.
Ni ma ina so zan fara nasiha nake so zan tsara, maza da mata zan yi kira domin mu gyara ɗabi'unmu mu ji daɗi. Kan ilimi fanni-fanni kamar iliminmu na Ƙur'ani har iliminmu na zamani mu ji daɗi. Don rayuwarmu ta inganta, kada rayuwarmu ta bambanta, banda wariyar launin fata, mu dinga kyautatawa junanmu mu ji daɗi.
Ganga sa waƙa, ganga sa waƙa, mu je mi rawa miyo juyi mu ji daɗi. Farin gani fari fa na alheri, mu ɗauki junanmu da alheri, mu rausaya mu tashi cikin sauri, miyo rawa miyo juyi mu ji daɗi.
Ganga sa waƙa, ganga sa waƙa, mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi.
Matsayin ki a gona ni a yau kin kidan saurare ni, an bayyana domin ki sani cikin san ki wannan zamani mu ji daɗi.
Gasa waƙa, gasa waƙa, mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Kamar yarda ni fa ka yarda da ni, haka ni ma nake ƙauna ka sani, a gare ka ba wani sauyi ni, mai sallama mai amfani, don rayuwar mu ta inganta mu ji daɗi.
Muna
Ƙaunar juna sai mu tsaya a cikin murna, ni a yanzu na cika burina, gani ga wanda nake ƙauna, don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi.
Tunda mu muna
Ƙaunar juna sai mu rausaya a cikin murna, ni a yanzu na cika burina, gani ga wanda nake ƙauna, don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma wa alaiki salam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafsa. Ai da ina son cewa kanta kuma wannan sai na tuna ai sai na ga kece. A'a. Ai Dana. Dana ke. Na'am. Ka wanke ka sarauta Ubangiji. Ha ila illallah. Ina da Hafsatu ta dawo fara. Hafsatu. Har ina ta yi. Wannan makarantar ya karɓe ki.
Ai ruwan garin yana da kyau.
Biki ga yadda kika yi kyau ba.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida.
Lafiya lau ya makarantar.
Lafiya lau.
A'a, ke kin ga ikon Allah. A ya makaranta Hafsatu.
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu, ina baba?
Baba lafiya kalau. Ya tafi kasuwa. Kai, kun ga Tijjani ko a hanya?
A'a, yana da ta mun aike maka.
Wannan ɗan Allah ya masa albarka.
Amin. Ina ta mana wahala.
Mu kan alhamdulillah. Ke dai dan Allah dan Annabi ki daure. Kan ki ga wani ki ce ga wanda ya fi shi kike so. Kin ji Gaskiya wannan yaro Allah ya mishi albarka.
Je ki zaɓen tumun dare. Amin ya rabbi.
Haya wata 6 shi ya biya mana. Kin gani? Gaskiya yaron nan yana da mutunci.
Kuma akai akai ya zo. Akai ya zo duk juma'a.
Kai Wallahi.
Ya zo ya gaishe mu.
Kin gani? Kada kuma a zo can ta zo ta ga wanda ya ta ce wancan ya
Ba ina ma za ka fara wannan ta ba mu kunya.
Nan da yaron yana da
Ba ta ci duka ba a waje na?
Wallahi ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya masa albarka.
Amin ya rabbi.
Kuma waɗannan kayan dukka shi ya ɗinka mana.
Duba wannan. Dan Allah duban da ne shar.
Kore shar da shi. Wato da daɗi ya kashe babanki. Ta yake to zancen auren sai kin dawo? Na ce a'a. Tuni mun kin amince.
Kin yadda.
Ba wani keke ke. Sai ki tashi ki shiga ɗaki ko? Ki je ki shashare sai ki ɗan yi wanka.
Yi wanka da ta kwaɗe.
Ki kawo mu zo mu samu abin da za mu ci ko? Yawwa. Sannu. Ban mamaki.
Yarinya ce da wuri ya kai mata kayan daɗi. Mu ma nan gashi nan dan Allah dan Annabi to Allah ya tabbatar da alheri.
Tabarkalla masha Allah. Tabarkalla.
A sasa da kan banza.
Shiga domin.
Ga su nan ai, saboda ka san shi wannan specially bai kawo equivalent da su wannan kayayyaki ba.
Okay.
Dole sai an ɗebo wannan.
To wancan ɗin tun ya kawo?
Eh, can 350 ya kawo.
Tun 350?
Amma ya samu mistake, ya ce can 375 ne, amma to mu da muka auna can 350 muka gani.
Ka shiga document?
Eh, kafin shigar ba. Ai nan cewa ka
Shigar ba saboda ba same na office ba.
Ok, to ni ma ne abin da na
Wannan ai kayan jiya ne ko?
A wannan na ranar Monday ne.
Ok, na Monday ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ba damuwa.
Na Monday ne.
In na kuma office gaba ɗaya.
Sai ka shigar da su, kaga idan ka shigar da su ka aika can, in ka aika can head office abin da aka yi approving, kaga shikenan ba wani matsala. Shi alhajin bana jin yana gari.
Alhaji baya gari, don na waya gida baya nan.
Amma ina kyautar san shi alhajin ai yau zai dawo. Ba ma mamaki ko ya dawo haka.
Yau zai dawo, don da na waya sun ce ba mamaki ma yau zai zo na.
To amma ni kayan nan akwai wasu wanda nake ganin cewa kamar sun yi over haka ciki.
A don su wannan zaren ne an kayan nan ka bar shi zaren nan ka dafa gida mota biyu.
Ok, eh, an ba da wannan zaren domin an shigar da shi.
Shi ne ko ya na ji ka ce ko kayan sun yi over, to ko shi ne
To shi ne ban zama na yi appreciation ɗinsa a ciki ba.
An ba da zare mota biyu.
Mota biyu ko?
Eh, mota biyu.
Wato ko shi ne wanda wannan kwaran nan ya karɓa ne?
Kwarai, shi ne wanda ƙwarai ya karɓa.
Ok.
Ka san dama da aka bashi zare ya ce zai ba mu auduga.
Ka fahimci Abdullah fa?
Abdullah, okay, Abdullah.
Eh.
A to ba na ɓangaren su ba ne.
Wani da Abdullah ba na ɓangaren Abdullah ba ne yayi ko ba?
Ko na ban Zandir ne.
To babu mamaki, amma bari mu kira Mahmud.
Yana nan ne?
Eh, yana. Zo mana. Wai an shigar da balas ɗin nan, an kai wa alhaji shi wannan balas ɗin kuwa?
Eh, ƙwarai ku ya sa hannu, kwaran nan ya kawo masa, mun ji ya sa hannu.
Shi wannan kwaran ya kawo ne?
Eh, ya kawo kuma da kuma
Ok, to dama abin da muke so kenan. Yau. To ka ji ma shi ya shigar.
Ya kawo kenan.
Eh.
In ka shirya, in ka haɗa ka tara da wannan zai baka zai daidai.
Zai daidai. Mu shigar saboda mu shigar da botocin saboda wannan karin albashin da za a Na yana da kyau ya zama cewa
Kwarai kuwa. Ni ba duka shi amarya. A ke dai. A amarya masu tako.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Ha ba biyu kuma to shi kwana da ne. Eh,
Wallahi ba haka ba ne.
Eh.
Ya za a iya ba mu kati 1000? Ya san ba yadda Hafsat take da ƙawaye, kuma kawai sai ba mu kati 1000 yanzu da shi ya ƙare ba a je ko ina ba.
Guda 2000 a gaba na ya ko da guda 1000 a kawo muku.
To duk wannan shine zai isa?
Wannan mai printing din 2000 na bashi a kan mai printing.
Okay.
To amma to ina ya ma suka da guda 1000 ɗin da aka ba su?
A to ai duk da haka.
Ba na son ƙare. To amma
Irin sun ƙare. To ina kuke kaiwa wani irin kawai. Amma abin da za a yi wannan shi wannan mai printing din mai zuba abin da ya dace ka je ka same shi.
To
idan ya gama wannan dole ko guda 1000 ɗin sai a karɓa sai a ba su. Idan ba ya gama ba abin da ya samu sai a ba su domin kada bata amare.
Zan je in same shi. Ka san dama da ganin kura ita ce akuya.
Haka ne.
Sa wasu ɗin ba su amfashin jiya ba su alawa.
Gaskiya.
To amma ya
Wannan dole ne nake zuga su kake yi.
A ba magana zuga.
Amma aiki 1000 yanzu ga shi za a ƙaro da ɗana da ma cewa za su bai isa ba.
Ai dama ce.
To shi
Ka duba maka ƙawayenta a makaranta, ƙawayenta a gida, ƙawayenta na ina ne na ina ne. Kai ba ka ɗin ba ka sani kawai ba kenan.
To kuma a zancen ne bidiyo kyamara saboda ɗaya muka samu kawai wannan Ahmed ɗin.
Wannan ai ina ganin da zai kai da muka ce mun za ku yi magana da wannan mai bidiyo kyamara ɗin.
Wannan ba wani matsala, na je na same shi ne. To ba same shi ba, Usman Abubakar kenan.
Oh, eh, Usman Abubakar.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to ai shi
Shi zai zo, shi ne zai yi gaba da.
Kana ganin wannan ya zama ƙwararre a kan
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Yanzu yadda za a yi gaskiya ko a ɗauko mai a hana cege sannan kuma in ya so ku ƙara da su. Kuma biyu ke.
Special ne.
To ka ji, amarya ta ce uku.
Aljan.
Tijjani ana aikin ne?
Alhaji ya baki muka yi. Ko Hafsa ce amarya Tijjani, ita da ƙawarta Aziza.
To ita ce amarya ta shi?
Eh, ita ce wannan ba.
Na gode, na ka gode. Sannu, sana amarya. Na ji daɗi. Yau ga kya kamfani na. Tijjani mutumin kirki ne. Tijjani mutumin kirki ne. Don duk wata matsala ta kamfanin nan shi yake kauda ita kafin in zo. Ha, amarya, amarya.
Wani abu a bikin nan. Tijjani mutumin kirki ne, bai taɓa aikata wani abu na barna a wannan ma'aikata ta ba. Nazir, Nazir, a ko ina ne gidan nasu?
Alhaji, ai da ɗaura wa akwai shi a cikin application ɗinka.
To sai ka gaya mun wannan, ai na san wannan, na fi so in tafi ba dibi-dibi. Ko ai mun kwatancen gida yadda da na ɗebi manya-manyan daraktoci na kamfanin na gaba ɗaya zan haɗo su da na nan ɗin da na can gaba ɗaya.
Alhaji kanan.
Ai gidan ba ɓoyayye ba ne.
To kuma da ina ne yan mata?
A Gwammaja ne nan bayan police station.
To nan Gwammaja ko? In kusa da shagon Sarauniya Film Production. Ai da ɗan zuwa na ne. A barin ɗan yana ya kamata in yi hatsari. To ga wannan ko?
Mun gode.
To a ai sai ku raka su ko? Ai sai ku raka su. Ni ma na gode. Hello. Kai, yaran nan ya ƙauna tsakuwa dan ya ta ji tsoro. Hakika yaran nan wannan yarinya ta fi ƙarfinsa. Wannan ai matar manya ce, amma bari. Tijjani, a san yadda zan yi da kai. Kana kamfani na ka je ka nemo zuƙeƙiya wacce ni ban zaɓa ba, ba zai yiwu ba. Ina wannan ita shiga ta wuce. A tuwon wanki Tijjani. Salamu alaikum. A share ai goma ta kusa.
Allah ya da alhajin na.
Yau ga
Ai da alhajin ne. Yawa, assalamu alaikum. Ai da kuma.
Ai an dace.
Lafiya lafiya.
Wannan shine ainihin yaron gida na babban kenan, sarkin gida. Wannan kuma babban direba ne. Tunda an gaisa sai ku koma.
Irin zuwa da
Malama Hafsatu, na san zaki mamaki daga al'amarin zuwa na wannan waje. To gaskiya ina tafa da wasu zantuttuka a masu mahimmanci. Domin tun daga ranar da muka haɗu da ke,
Da safe ke.
Lokacin da kika je kamfani, kuma a bisa shagalin biki ne ya kai ki. A wannan lokaci na karɓi invitation, na gani na yi murna. To amma tun daga tahowarki har zuwa yanzu, in banda na zo wajen nan a yanzu, da gaskiya ina cikin wani hali na rashin jin daɗin rayuwata. Saboda gaskiya ban taɓa ganin wani abu wanda nake ƙauna a duniya kamar ki ba. Don ina ƙaunar ki sosai, don haka ma a wannan lokaci na kalle ki ina murmushi ina fara'a, kuma ainihin aka yi maza maza duk wasu buƙatu aka kautar da su, sannan na zo na saurare ki har kika taho dai ina tunanin ki. A to dalilin zuwa na wajen ki a yanzu, Gaskiya ƙaunar da nake miki ta fi duniya da abin da yake cikinta. Don da duk mai rai zai iya cire ransa ya ba da shi sadaki ga ya mace, wallahi da na baki. Abin da ake kira dukiya na mallake ta, kuma tun da nake ban taɓa yin aure ba, na sa neman kuɗi ne a gabana. A yanzu na wuce multimiloniya. Saboda haka kamfaninnika ina da su a ƙasar waje, ina da su a nan gida, ina da kadara. Ba abin da ban mallaka na rayuwa ba.
Ni da abin da kake faɗa Alhaji dai na dai ji ne, amma fa ban gane me kake faɗa ba.
To, kin san an ce zumunci a kafa yake, kuma labarin zuciya a tambayi fuska.
Haka ne.
Na tako na zo har ƙofar gidanku, na sa ai sallama da ke, kin fito, alhamdulillah kin bani haɗin kai, kuma na gode ƙwarai da gaske. Wallahi tun daga lokacin da muka haɗu da ke nake tunanin yadda kike kalamanki da muryarki, gaskiya ni ban taɓa jin wata murya mai daɗi kamar ki ba, kamar take ba.
Da Allah dakata, tsaya kai. Wai menene ne ka zo kake faɗa min?
Wai wai, kin ji wa ta fi iska daɗi ko da a ce lokacin gumi ne.
To dakata.
Dole ko mutum yana cikin bacin rai.
Ka gane ko? Ni ba tsarayyin ka bace, kuma kai mace amana ne kai. Sha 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 kawai ma irin ka. Banzan Alhaji ma kamar ka. In ban da haka yaron ka fa, yaron ka ne fa yake so na. Kuma yau sauran kwana 5 a daura mana aure da shi. Amma haka tashi ka ɗauko baka fuska ka ce za ka zo wurina, ka zo ka yi min meto.
Hafsatu, gani ne ba ku dace da shi ba.
Ba da kai muka dace ko?
Ga inda kuɗi yake, wannan yanayin jikin naki idan ba kin samu waje inda za ki zauna ki huta, fatar jikinki ta daɗa fari tana shining tana walƙiya, ki ji daɗi, ki kwanta a mota a jaki ga direba nan, ki zo gida ki ci abinci, ga inibi, ga gwanda, ga fasa kafur, ga apple, ga lemo.
Eh. Da ka tara ba kuka ci da ni ko mace amana ko wanki ni babbe.
Ya kamata ni da abin da kika faɗa ba zan jawo.
Eh? Dama irin ku ne mutanen nan masu cin amana.
Eh,
Dan ina ga cewa ko ɗanka ne ma za ka iya cin amana shi tun da ka ci yaronka.
Malama Hafsatu,
Mutumin nan yana ganin girman ka, yana ganin mutuncin ka, ina bin ka sai da kafa sannan, amma yanzu har ka iya ka taso ka zo na ka ce kana so.
gaskiya ba zan iya ƙyale Tijjani ya aure ki ba.
To sai ka inda za ka yi.
Da ina ƙaunar ki, abin da za ki gaya min ni ba zan damu.
Kamara. To ni ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar mai ƙaunar ka, ba na ƙaunar ka.
Ni kuma ina ƙaunar ki, ina son mai son ki.
Ko baka ji abin da nake gaya maka ba? Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na ƙaunar abin da ya kama da kai. Hanyar da ka biyo ma ba na ƙaunar ganin ta.
Ni kuma
Kuma ka ɓace min da gani daga nan wurin yanzu, idan ka ji kuma wallahi jikinka ne zai tsami.
Hafsatu, wannan abubuwan da kike da a cikin so ne.
San me zan yi da kai?
Allahu akbar.
Da kai da babu ma kai gara ma babu.
Subhanallahi, subhanallahi, me yake faruwa haka?
Zuwa inda wani mutum ya kai da tashi ya zo ina ta nema ya waje.
Me yake faruwa haka? To shiga cikin gida, shiga cikin gida.
Ina ku shige ka ni muka haɗu.
To amma dukan so za a yi man ma ai da sauƙi.
Alhaji, me ke faruwa?
Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau, ba alhamdulillah.
Ina wuni? Na gajiya. Ya jama'a? Me ke faruwa?
Hajiya, ba wani abu ba ne.
To,
A zuwa na yi da niyyar alheri. Wannan ya taku na ganta ina ƙaunarta.
yayi.
Kuma ni fi sabilillahi wallahi wallahi aure nake da niyyar yi.
A'a, Alhaji, wannan ai ba zai yiwu ba. Da karaban goranta nake fa. Ya ma za a yi wannan?
Raba Hajiya, Hajiya, kiwa Allah, kiwa annabi, wallahi in ban aure ta ba mutuwa zan yi.
Mutanen gari ai sai su zage mu. A ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Zagin mu za a yi a gari, ana yawo da mu ana zagin mu.
Wallahi wallahi na kamu da ciwon sa.
Ya da karaban goranta nake na gaya maka.
Hajiya, ba zan daina ƙaunarta.
Ba fa zai yiwu ba.
Hajiya, do Allah, ga wannan hajiya, ga wannan, ga wannan, karɓa hajiya.
Ba zai yiwu ba. Ina karɓa?
Do Allah, karɓi.
Alhaji, ya zan yi da wannan kuɗi? Duk nawa ne?
Duk naki ne, je ki ci goro.
Duk nawa ne, Alhaji?
Kuma wannan abu to mun taɓa ne fa. Zan kuma sake aiko da wasu kuɗin. Ni dai ke ce gata na a gidana, na kama kafa da ke. To Allah, do annabi yaya. Yaya babban yaya.
Duk wannan kuɗin nawa ne, Alhaji?
In Allah ya yarda.
Ni ne kaɗai?
Kwarai kuwa.
To,
Yanda arziki yake ai ba a kira tsiya ba.
ƙwarai.
To, don Allah ga su nan dai a san dai irin abubuwan da za a yi mun. To, ina da tambaya.
To,
Ina zaton cewa ke ce uwarta ko?
ni ƙanwa ubanta ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da uba.
To, ki ce na ce yayan ma a daidai, na faɗi yayan a daidai. Wa kike ganin zai kawo matsala?
Matar babanta.
Matar babanta ko?
Matar babanta ce.
To, to ba damuwa.
In dan ta ni kar ka ji komai. Komai yayi.
To, to ga wannan, ga wannan a toshe mata baki.
Karka ji komai. In Allah ya yarda.
A toshe mata baki da wannan. In an je a bata.
To madalla.
Kuma zan in an jima zan kuma aiko da wasu.
An go.
To na dinga kenan har sai an samu nasara.
Babu laifi. Babu laifi.
In Allah ya yarda, nasarar min Allah wa fatahun qarib wa bashirul mu'minin.
Babu laifi.
To hajiya, sai kin shiga.
To Alhaji.
Inda na ga daga unguwa kike.
Gai da gida.
Eh.
Gai da gida, an gode. To ba dan ni kanwa uba ba ce ai da na riƙa ka.
A ba komai hajiya. Ai mu a mota muke wallahi.
Allah wallahi. To an gode.
Eh. To a shiga lafiya.
Allah ya saka da alheri. Kar ka ji komai Alhaji.
A ba komai ba.
Kar ka ji komai, Allah da komai zai daidai.
To shikenan.
Kar ka ji komai.
A shiga lafiya.
Yawwa.
A shiga lafiya. Yarinyan nan in Allah ya yarda sai ta zama matata in dai kuɗi na amfani. Love is life, but sometimes it's dangerous. If love is love, wallahi tallahi there is no wallahi love without money is like tea without sugar. Yaro ya zo ba ko sisi. Ba zai yi ba wallahi. Love is the addition of life, subtraction of money, multiplication of enemy. Kuma na fara daga yanzu sai na ga bayan makiyin nan nawa.
Salamu alaikum.
Amma wa alaiki salamu a adala.
Da so ki dubi yarinya na mara mutunci inda ta saba Allah na a gaba ta dinga zagin sa. Ba kunya ba tsoron Allah a gaban ido na ko kunya ido na bata ci ba. Ta ki kama gidan ta gwamnati garin yaji na a gidan ta Hajiya Jummai. Mara kunya tsararriya tabbatacciya. Da so ina magana baki ce komai ba.
To ni ne zan ce kin zo kin har yarinya da faɗa. Ai ni ko ni da ina gurin sai na ci kaniyarsa. Haka kawai yarinyar yaron nasa. Sai na ga kwana 3 a ɗaura aure kuma haka kawai sai zo ya ce ita yake so an taɓa rashin mutunci haka? Ko ina ke kika taɓa ganin rashin mutunci haka?
Ka ba na so.
Haba. Ni ba na son irin wannan rashin mutunci. Ai ni ta min daidai wallahi. Wallahi ta min daidai gara da ta mai haka.
Da ta ci mai mutunci.
Kwarai ƙwarai.
Da so?
Na'am.
Yanzu daga gurin malam nake.
To.
Ya ce auren nan ba sa'a.
Wannan aure.
Na Tijjani da Hafsatu.
Wani rashin sa'a.
Yanzu dai addu'ar da muke yi Allah ya kawo mana canji mafi alheri, to yanzu ga addu'ar nan Allah ya kawo ta.
To ni na ga kuɗi kawai sai surutu kike ta barka daga inda kuɗi kike ba.
Kuɗin man da kuke zagi ne.
Ciwa ke da Allah.
Shi alhajin. Wallahi.
Da gaske ko da gangan?
Ana kyautar kuɗi da ganga?
To ai ni na ga kuɗin ne dukan yana wa?
A'a.
Eh.
Da nawa da naki ne.
To har da ke ma
Haka ni mana me kai zan na wannan yunkuri ina wannan daɗa numfashi.
A ba gaskiya kan lallai hakika ki a ɗaga numfashi ki a ɗaga jijiyar wuya.
To ai shi ya sa.
Yau da muke neman gidan hutawa.
To Allah ya bayar.
Eh, alhamdulillah.
Ga naki.
To ne gaskiya saboda Allah da Annabi kin ga fa Tijjani tun suna yara suka taso da soyayyar nan nasu kuma da rana tsaka a ce ma raba su.
Ni zan yi maganin abu. Sai dai ki sha kurumin ki.
To ko da ita ni matar uba ce amma ai ni na riƙe ta tana karama.
To kin gani fa.
Na bacci eh.
Ki tausan min yayana.
A to ma
Ni kuma ku banni da Tijjani.
To ai shi kenan.
Ba abin da zai faru.
To ai ba
Allah ya yarda ba abin da zai faru.
To shi kenan.
Ba zai ga samu ya ga rashi.
Babu. Ai kowa gidan hutu yake so. To ai gamawa da yayanki ba wani aiki ba ne. Eh. Ba saura kwana 3 ba ko kwana 5 ne?
Kwana 5.
Kwana 5 ne? A'a, kwana 3 ne za a kama ta.
To.
Ɗaurin aure saura kwana 2.
Eh haka yake.
Saboda haka shi yayanki kamar na gama da shi na gama. Kamar ya yadda ya gama.
To ni kuma ki bani da Tijjani.
To.
Ni kuma zan yi magani.
To Allah ya taimake mu.
Banni da shi. Allah ya taimake mu.
Allah ya ba mu sa'a. Amma za ki koma gurin malamin ne ko?
A'a. Yau da mana.
To.
Yau ka zauna ne haka tun da dai mun ga Allah ya fara daidaita mana al'amarin nan ai ba ma zauna haka ba.
To ai shi kenan.
Gidan malami fa ai yanzu na auri kafa.
A to.
Sai na ga ta zauna daren.
A to tun da dama uban gidan ya ce yana so ba shi kenan ba Allah ya yanke mana wahala.
Allah ya yanke mana wahala.
Tunda shi ma a nan yake samu.
To kin gani.
Kuma gashi babban naman an ce duka namu ne.
To kin sai yanda
Wanda yadda muka yi ba shi ma ba barin shi za a yi ba haka ba.
To ina ba za a bar shi.
A to gara ki
Ba za a bar shi ba gidan malam kuma komawa zan yi.
to gara ki dawo.
Saboda kanmu kai ka ta dawo.
Yau ma ta dama ina ruwanmu ba dai mun kai ba mun gama mai wahala.
Mun je karɓa. Salamu alaikum.
Amin alaiki salam.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. Babban ba ta da
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ah, da lolo bayan lafiya lau.
Ina gajiya.
Gajiya da sauƙi.
Kina nan ƙalau?
Lafiya lau.
To madalla.
A mutan gida.
Lafiya ƙalau.
Duk kuna lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
To madalla. Ni da na ganki ma har na ji daɗi. Wallahi Allah. Ya labarai.
Abin da ke tafa da ni. To, zuwa muka yi neman alfarma.
To Allah ka ba mu alhaira.
A ɗaga.
Ne.
Bikin.
A ɗaga.
A ɗaga.
To a ɗaga biki kaman yaya?
Kin san al'amarin garin nan. Babu. Muna son mu har haɗa abin da za mu yi mu bayar, abin da dai ba za a ɓoye muku ba ne hajiya. Bikin nan da muke so a ɗaga mana saboda kayayyakin gadon nan ba a haɗa shi ba, ba a yi ba, shine ubanta ya aiko ya ce a zo a faɗa mu koki wannan arziki a ɗaga wannan biki sati mai zuwa.
Haka ne. To amma yanzu da kamar mu muka yi muku haka sai ka ga rai yana ɓaci, a ga kamar menene. Amma yanzu don Allah don Annabi gashi ni na raba goro, ƴan uwa sun raba goro, an rarraba Katsina ne, Daura ne, in Sokoto, amma a ce a ɗaga kuma to yanzu ya zan yi da mutanen nan?
To ai kin san matsalolin garin nan yadda suke, kuɗi ne babu. Yanzu abin da ya rage za a baya mai kafinta wanda zai haɗa wannan gado 5,000.
To haka mana mai gado ba sai biyo baya ba, inda ke ta zo ina ruwanmu da gado.
To ai ba zai yiwu ba.
Kaka, na ana ci an ɗaga biki. Wace irin magana ce an ɗaga biki?
Ke ma kya faɗa. Arzikin abin da ba daga hanya ta ba ne. Inda daga nan gida
Amma kaka ya za su yi mana haka?
Kin ga ba na son fitina. Saurara, tafiya ake a hankali har a kai gari da nisa.
Haba kaka, duk mun raba katina, Katsina ne su Dutsen ma duk mun karkar katina kaka, har na kawo maroƙa ƙawaye na duk na kai musu, yanzu kuma su zo su ce mana.
Ɗan asharar da kika kai wa tun da ba daga hanyar mu ba ne abin sauƙi ne.
Haba kaka.
Ni ina son abu a hankali. Ta zo ta nuna mana gashi.
Yanzu abu da gurin ya bullo sai aka da gurin ya bullo yanzu kawai daga sama ya zo su ce mana an ɗaga biki, an ɗaga biki.
Ta tun da ba daga hanyar mu ba ne ta hanyar su ce wannan abu mai sauƙi ne. Tun da abin da suka kawo kuka ba abin nan nasu bai haɗu ba. Shin da ta shekara nawa ake neman nan ne? Dan abu sati ɗaya? Allah ya sa muna da lumfashi. Inda rabon magani ne a yi, amma ba na son kar a je a ɗauke ki a bakin duniya. A ce ba ina da ke na watsa da ke. Haka aka ɗauka min gagara aka ce ni ce kuma ke ma kina neman ki ja mu. Ina dalili? Idan Allah ya kai mu satin a yi, amma mu kan ba an mana wula kamar wulakan.
Kaka wani ai ya zama wulaƙanci, gashi nan duk sun samu rarraba, wannan ma ai wulaƙanci ne da karanta.
To ni dai a yi haƙuri. Haƙuri na zo nema, ba da haƙuri. Ni dai haƙuri na zo nema, Allah ya ba da haƙuri. A yi mana haƙuri.
Ai haƙuri ya zama dole, ya za a yi. Allah da yanda ya rufin asiri ba daga hanya ta abun ba ne.
To mu dai a yi haƙuri.
Kai shi baɗin ma Allah ya ba da.
To shi yasa nake so in gaya maka. Tuntuni amma nake tsoron zuciyarka. Saboda haka kaga tun da mutanen nan sun aiko sun ce a ɗaga bikin nan, su sun ce ma da so samu ne sun fi so a kai shi ma wata 6.
Amma da su abin ya bani mamaki ƙwarai. Mu ba za mu zama ƙananan mutane ba. Me yake nufi ne, me suke nufi ne gidan wasu Tijjani ɗin nan?
Don ma baka ji abin da kanwar uwar shi take faɗa ba ne. Komi in ya samo a gindinmu yake karewa, komi in ya samo a gindinmu yake karewa. Ni ma na samu abin da yake bamu. Ko naira 50 ɗin ne wata ya ban sani ba.
Da su. Ai girma bai ce haka ba. Mu fa harkar mu ba dan kuɗi muke yi ba da su. Da naira 50 ɗinsa, da ba 50 ɗinsa, abu ne muke so mu haɗa aure ba magana ta kuɗi ba. Wannan harkar ku ce ta mata. Ni karki kuma kawo min irin wannan zancen.
Subhanallah. Wani yaro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka jin abin da ya same ka?
Zauna zauna dala zauna.
Zauna. La kana muke zancen nan. Kaga dil ko?
Dala, dala. Saurara.
Faru tsakanin ku? Yi min bayani a hankali.
Wai yaron nan da ka na ya gamu da hanya, na ce me yasa aka ɗaga bikin da shi ke nan ya kama ni ina zazzagi na, ban ga inda ya tara min mutane a kai ba.
Dala.
Da ke aka ƙwace ni a hannun.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ki saurara. Wai daga kawai kin ce me yasa aka ɗaga Ba abin da kika gaya masa.
Shi ke nan, ba abin da na gaya masa, ba abin da na gaya masa yaya.
Ba ke masa komai ba Dala.
Ba abin da na gaya masa, birki na zan hanya ina tattauna da shi.
Wannan tsoron al'amarin nan. Daga me yasa aka ɗaga biki? Sai cin mutunci.
Yo mala, ai baka san na gaya maka.
Da ya tara min mutane a
Ya ka ji abin da kanwa uwar shi take faɗi a nan gidan. Har fa ta ta yi tun daga ranar da ya fara neman yarinyar nan al'amuran su suka rikice. Sai baya suke yi, sai baya suke yi.
Kina nufin mai kashin tsiya ce yarinya?
A to ina na sani.
dama tuntuni yake yawo yake faɗa yake cewa tun da ya fara neman yarinyar nan yake lalacewa, yake karewa, komai nasa baya ganin yana gaba, sai dai baya yake yi. Kowane lokaci ko ina ya bi duk ko ina ina ta yaryaɗawa, ina yaryaɗawa. Amma can ya ce ba son ta ike ba, tallanta aka kawo masa. Kuma asiri aka yi masa.
Dakata, dakata Dala, dakata, daga nan ma ya isa. Yanzu shi yaron nan in ban da ba shi da kunya mara mutunci. Ai ba ni na je na kai yarinyar na ce ya aure ta ba. Akwai wanda ya hanya auren Malam Sadiq. Idan zai tuna ya san Malam Sadiq ne ya zo ya same ni akan magana auren, shi ya hanya auren. To ba ruwanku, ni na san abin da zan yi akai. Yanzu zan je in samu Malam Sadiq din.
A'a ya kakkaje. Dama ya ce zai je wajen Malam Saddiku ya ci masa mutunci. Dama ɓoye masa yi.
Me ya ɓoye mai? Ai dai mu garin nan ba mu taɓa abin kunya ba. Ba sata ba maita.
To dama dai ni dai haka yi faɗa.
Ba sata ba maita.
Yanzu ke kin san muna da maita a gidan nan?
Ehe.
Ko an taɓa kama mu da kayan sata? Duk talaucin mu a gidan nan ba mu taɓa zuwa an yi sata ba. Wani namu bai taɓa zuwa ba, kuma in Allah da hakan ba za ta faru ba.
Malam, to bari in gaya maka, ka san dai ni dai ba ni na haifi ƴan nan ba, amma na ji na gani. Saboda haka ma tun wuri tun wuri an fasa wannan zancen auren. Ɗaya na kowa ne ai. Zai ce an rufa mai, me aka rufa mai? Fata muke ko mai ta? To an fasa auren.
Goke.
Ehe, an fasa. Ni ba da ni ba za ka yi wannan tsarin kawai ba ma bincike, kawai an fasa.
Dakata. Goke. To ki tsaya kin ji abin da
Yau me zan ji? Ka ji wani irin magana haka ni ba zan iya saurara ba, kawai an fasa.
ai da sai ki saurare ni ki je me nake nufi. Amma irin wannan sauran yanke hukunci ba naki ba ne, a bari a yi bincike. Komai ɗan duniya yana son bincike. Ku bar ni ku saurare ni a hankali.
Na'am.
Barka da yamma.
Barka ka.
Ana lafiya?
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Da godiya.
Madalla.
Ya wannan sanyi da ake ciki?
Sanyi da godiya.
Madalla, ai na ga ranar ta dan buɗe ma.
Wallahi.
To, gani Allah ya dawo da ni akan maganar da muka yi.
To Alhaji. Na kammala komai da komai.
To hajiya.
Matsala dai guda biyu ce.
Matsala hajiya?
Matsala.
Kamar ta me?
Kamar dai sha'anin dai abubuwan da yake zuwa yake yi.
Shi wa kenan?
Shi yara.
To, Tijjani kenan.
Tijjani.
To, ki rabu da shi. Duk abin da zai yi a bayana yake. A wajena ya saci kuɗin da yake waɗannan abubuwan. Kuma ni zan nan kaso 100 akan abin da yake yi. Me zai gaya min akan kuɗi? A wajena ya saci kuɗin da yake waɗannan hidimomi. Ai komai shan daɗin inuwar gemu bai yi makogwaro ba.
Haka yake. Bayan wannan kuma sai yara biyu.
To,
Ita kuma matsalar ta kuɗi.
in dai za a bata ta karɓa, ai shi kenan, an gama hajiya, ba damuwa.
Ka san Tijjani yana ba ta kuɗi.
Eh, to,
Saboda haka sai a san yadda za a yi ita ma.
zama barin ba da ɗan wani hasafi a kai mata.
To Alhaji.
Ai daman illar a ce mutum baya karɓa hasafi.
Kwarai da gaske.
Shi hasafi sunan shi hasafi.
Kuma daɗi gare shi.
To waye baya son hasafi? Ko a kiyama za ka so ka samu aljanna.
To haka yi.
Ha? Ba shi yasa ake ta kowa da babban abin nan ɗin ba? To ke ga uku. Eh.
To Alhaji.
Wallahi ban je ma banki.
Wannan ni kaɗai?
To ai dan ban je banki ma da wuri ba ne, shashashan yaro na aika shi.
To an gode.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
To ga wannan kuma a bawa ita ainihin yaya rabon.
Ya Rabi?
Eh, a kai mata.
To madalla.
A ce ina gaishe ta.
To madalla.
Bayan wannan kuma ne miki alkawarin kujerar maka bana da ke za a tashi.
To. Kujeran maka?
In Allah ya yarda sai kin da Baitul Muqaddas. Eh, wallahi sai kin yi safa kin yi marwa.
Allah na gode maka. Allah na gode ma.
Kin hau dutse kin jefi shedan.
Allah ya tabbatar da.
Wannan abu in dai ina da raina.
Sai wani mawaƙi ta mana yara yake cewa wai menene Allah bai sa ya ga manzon Allah ba. Eh, Allah sa ya je Madina ya tauna dabinansa.
Ai Alhaji, na ji daɗin wannan al'amari. In Allah da inda ina da raina, wannan aure sai an yi shi da kai da Hafsatu. In Allah da me ake da Tijjani.
To Hajiya, zan tafi.
To Alhaji.
Eh, Allah ba mu alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ba mu alheri.
Amin ya rabbi.
Bismillahir To.
To an gode. An dai gode.
To na ni ma na gode wallahi.
Wallahi ni ma na To.
da yawan kuma an je. A gaisa man da ita.
To madalla.
To na barki lafiya.
To ake da Tijjani matsiyaci da zan kai yarinya gidan matalauta da gidan mai arziki da za mu ci daɗi.
Wato ina da wani cikakken buri a kan kamfanin. So nake ce duk West Africa gaba ɗaya ba wani kamfani da ya kai wannan masaka ta. Idan harkokin nan namu gaba ɗaya ba samu ci gaba ciki ba, to me ne nasara?
An fito za ta tafi break.
Mun
Matsalar wutan nan ma yasa samu fitowa da
Ai abin yana bata mai dangane ma da maganar nan ta ƙarin albashi.
Kwarai ba.
Hakika ni kaina, kamar da Naziri ke ta kullum ke magana akan cewa yau Alhaji bayani, kusan harka ta yau, domin ni kaina so nake a ce wannan masaka ta mu duk West Africa babu irinta, domin kuma ku ne da daɗaɗɗun mutane, ci gaban mu ci gaban ku. To sai da muke da ku ba a taɓa samu an canza wani a cikin waɗannan ma'aikata ba, kuma alhamdulillah babu wani wanda za a samu domin laifi abin zargi, domin Alhaji har yabona yake. Lokacin da amaryata ta zo na ji Alhaji yana yabona, har daɗi ne shi. Wallahi don haka da Allah mu kasance masu kyakkyawan nufi da buri nagari domin ci gaban wannan masana'anta tamu, domin ci gaban wannan masana'anta tamu shine ci gaban mu. Babu wani abu da kake da shi abin tinkaho a duniya da kuma wani abin ka na wani dai a rayuwa wanda ya haura sana'arka. Kuma yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Da haka zamowa nagari, tunda mun samu yabo a cikin kasuwa. Tabbas babu na biyunmu a wajen yin atamfa mai inganci, zare ne, mun zama fice kwaɗar babu a cikin wannan al'amari.
Kuma ƙarin bayan da nake so da in yi muku, kamar inda kuka sani, kai ɗan talle kai ne babba a kamfanin nan, ko ba haka ba? Kai ka san inda ayyukan nan suke gudana ba tun yanzu ba. Saboda abin da ke dan bata mana rai, a kowanne idan sun tafi break suke daɗewa ba su dawo ba.
Haka yi.
Har Alhaji ya zo, kai ka gani da
kuma kyau ya zama cewa ana ainihin
Zai ƙoƙari ba mai tafi absent.
Saboda haka ka sa idan Ka gani, kuma in ka duba da ƙarin albashin nan da aka kaga an ƙara muku.
sa lokaci za su dawo.
Barka zuwa Alhaji.
Sun fito break ne, za su je break ne, za su dawo.
Ina zuwa tukunna. Tijjani, me kake yi kamar za ka haɗiye ni? Me kake yi kamar za ka haɗiye ni? Ka ce sannu da zuwa, na ansa, ka kuma cewa bayan Allah nan sun yi, na ansa. Tijjani, ya kamata ka shiga taitayin ka ba. Don't take me like a puppet or mental appendix. You have to be very carefully. Take it everything easy. Kana fashi shigi a cikin al'amuranka. Kalle ni da kyau. Na yi karatu a Germany, na je London, na je America. Ba inda ban duk inda ake shigantaka a duniya, I know. Ka gane ko? Kana ne meye naka na tara mun ma'aikata a ƙofar factory? Wallahi ka kiyaye ni. Zanga-zanga za a yi mun?
A Alhaji. Break ne za a je a Alhaji.
Break ɗin shi ne aka tsaya ana meeting kus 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 kus.
A ba wani abu ne, bayani muke akan su je, idan sun je ya dace a ce su dinga dawa da wuri, kada ka zo ka dinga yin magana kana ganin laifin mu ne a ciki, sa muka na tsaya nake musu wannan bayani.
Fine.
Ƙarin albashin da aka yi Alhaji shine muke da musu nasiha.
Yi man shiru na jin. Kai, bari in gaya maka, idan baka san abin da kake ba, ni na sani. I am the greatest ka. Ko baka sani ba? Da abubuwan da kake yi a ma'aikatan nan na sani. Baka san an yanka ta tashi ba?
Alhaji, me ya faru?
Ina kuɗin da Mr. Abdullah ya aiko? Ba 100,000 a ciki. Ina suke? Rubutu ya nuna an karɓi wannan kuɗi. An shigo da su amma ba 100,000.
Ina ka kai su?
Alhaji, a duba tela, ai na shigar da wannan kuɗi.
Ka ji tsoron kiran sallan nan da ake yi dan girman musulunci.
Wannan haka yake.
Ka ji tsoron gashi dai a gaban ka yanzu ana kira a tafi sallah, ka san kwa sallah zancen lahira ne.
Amma na shigar da su Alhaji, na je a duba tela, amma duk ga input.
Tela ba za ta yi ƙarya ba, ka je ka yi rubutun iska. Na je banki ba a shigar da kuɗi ba. Kana so ka tozarta ni, ka tozarta man kamfani na, ba zai yiwu ba. Impossible! You are the bacteria from the factory. Wallahi zan yi maganin ka. Ban mu kullin ma'aikata ta. Ban mu kulli na. Ban mu kulli na. Na kore ka daga wannan ma'aikata, daga yau zan kulle ofis ɗinka.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Out!
Alhaji, ban san abin da ya faru ba Alhaji.
Wallahi sai ka yi waje. Sai ka yi waje, sai na fitar da diddigar kaya daga cikin kamfani na.
Alhaji, ka yi haƙuri Alhaji, ban san abin da ya faru ba.
Mugu, azzalimi, matuci. Out! Out! Ana so za a talata min kamfani. Kuɗi dukiya nawa ne asar?
To amma Alhaji, irin wannan kafin a yanke hukunci irin wannan Alhaji ana bincike. Saboda mutane kaga za su iya duba shekara da shekaru kuna tare da Alhaji Tijjani. Ba a taɓa samun wani abu ya faru a kamfanin nan naka ba. Ko kana ƙasa ko baka ƙasa, duk responsibilities ɗin kamfanin ka a hannunsa suke. A biya
Takarai, ba ku san abin da yake muku ba. Kun san abin da ya sa na kore shi? Tun na yi bincike na ga ba a biyan ku albashi daidai. Kowa ya san an yi ƙari.
Gaskiya.
Ko ba zan zama maƙaryaci ba, ba zan zama mai zaluntar na ƙasa da ni ba. Me aka faɗa a hukunci idan ma'aikaci ya aiki kafin gumin jikinsa ya bushe, ka biya shi hakinsa. 8,000 na rubuta wa kowanne ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci, mafi ƙarancin albashi. Nawa yake biyan ku?
6,000 kawai. 6,000 kowa yake ba.
Yanzu wannan za ku riƙe shi abin ƙauna? Ba so ya dawo ya ci gaba?
Ba zai za mu yarda ba.
To abin da ya sa ta tashi, na kawo buhun shinkafa tirela biyu duk a raba ma'aikata na. Nan shakin ba a basu ba, amma abin da ya kama na Ilora an basu, waɗanda suke Fatakwal an basu, waɗanda suke Sharaɗa an basu. Ku na nan ne Gwammaja ba a baku ba. Ba a baku, an baku madara? An baku shinkafa? Balantana ƙananan ganyen shayi. To saboda haka me ya kamata a yi masa? To ku tare ku kwashe masa albarka gaba ɗaya.
Duk dukiyar da ya mallaka Allah ya tarwatsa ta.
To saboda haka na sallami kowa. Daga yau gaskiya ita ce aƙida ta gari. Honesty the best of the quality. Saboda haka a kama hanya a tafi break, a dawo a ci gaba da aiki. Nadir, take this file. Na yi handin over da kai. Ka ce ka mai wannan kujerar. Ka zama mai gaskiya da riƙon amana. Kada kai zalunci.
Amma Alhaji, ina da wata magana.
Idan kana so ka yi aiki a kamfani na, abin da na ce kai kai. Ba ruwana da zancen kana da wata magana, na sallami kowa. Idan lokacin aiki ya yi, a dawo a ci gaba.
Tashi lafiya. Tashi lafiya.
Yaya ne har yanzu? Ta fito da shi mu tafi.
Ku tsaya ɗau takalmi na.
Mu je, mu je, mu je ka
Kai, lafiya?
Mu je a ku tsaya ɗau takalmi na.
Lafiya?
Lafiya hajiya, wannan muna da case a kansa, kin ji ko?
Me yi? Me ka musu?
Mu je kin ga, mu je kya ji.
Ba ka san abin da kai ba.
Dan Allah ne yi muku. Me yayi?
Mu je kya ji a gaba.
A'a.
Kin ga wannan turo mu aka ce mu tafi da shi. Kin gane? Muna da case, akwai case a kansa.
Ni ban san abin da
Mu je ka ji a can ai. A'a to.
Don Allah dan Annabi ku haƙuri.
A'a, kin ga.
Tsaya dai in
Kin ga iya, kin ga ki bari wannan tunda ne wannan jikan ki ne ko? Ki bari in muka je case laifi ne a kansa. Mu daga can headquarter aka turo mu, kin gane? Wannan kuma aikin mu ne. Ba ki zo ba ki kin ga ba ki zo ki hana mu aikin ba.
Na san ba haka Tijani, me kai musu ne?
Kaka, ni ban san abin da ne musu ba. Ina zaune ina cikin ɗaki ina kwance, sai na ga sajan buga dawa ya biyo ni. Ya fito da ni. Takalmi ma bai bari na ɗauka ba. Shi na ga rashawa ya ce ya riƙe. Alhaji ne mai nema.
Sata.
Kaka, ban san abin da ne ba. Dan Allah dan annabi ka saurara mun, ka ban in ka sausata zuciyarka imani shiga Alhaji.
A sata kai.
Dan Allah dan annabi.
Mota da ka ɗauka tirela guda ka ɗebi zare a factory ka manta.
Haba Alhaji.
100,000 da ka satan man ka manta.
Wannan abin da kace bawa.
Wallahi ko ciki ɗaya muka fito ba zan yafe ba.
Kaka, wannan abun mutum yana bai ne yake nema na da shi.
Ina zuwa.
Ku yi waje da shi.
To, mu je mu je mu je ya faɗa ga hajiya.
Ina zuwa, a'a.
Ku tsaya ɗau takalmina.
Bari tsaya.
Ku tsaya ku tsaya ɗau takalmina.
Tsaya.
Ku tsaya ɗau takalmina.
Ku saurara min mana saboda Allah. Ni tun da nake da wannan da uwarsa da ubansa ban taɓa jin an ɗauki ko allura ba.
To, bana yayi a kamfani na.
Allura bai taɓa ɗauka. To bai yi ba.
Bana yayi a kamfani na.
Bai yi ba.
Sharri yake mun.
Kuma in yayi ma kai haƙuri.
To, kina nufin sharri na yi masa kenan.
Ina zuwa, ni ban ce ba, ban ce kai sayar ba, dan Allah dan Annabi dan girman zati da ƙaban nan namu.
Ko? To,
Dan Allah dan Annabi, yaron nan da uwarsa da ubansa da ni da yaran gidan.
ke,
Wai yana riƙe da mu yanzu in ka kama shi ka fita da shi ya kanta.
to, to,
Wallahi.
A kan me za ka ce yayi?
to, mutumin da ya sata, hukuma za ta raba, ni ba ruwana.
To ni bai taɓa zuwa da ko allura gidan nan ba. Shi da magana ya ba shi da Ni Allah ka raba shi.
Wallahi ba zan ƙyale ba, ba zan ƙyale ba, wannan sai na ga bayansa, ba dai yayi sata ba, za a daure barawa gindi ko?
Dan Allah Allah. A'a, ba za ka ga bayan. A'a, eh, to na ni na ce kai haƙuri dan Allah.
Za a daure masa gindi ko? To,
Yi min magana a hankali.
Ai mutum ko sarab na sadab ne shi wanda ya saci carbin a ina sai a faɗa.
to mu an yi mun kuɗi a kamfani, ai gaba da shi.
Amma ne mu je kawai hajiya. Mu je mu je mu je. Hajiya kaka, ni ban san abin da ne musu ba za mu
Ba ga da ita ma za a hada gaba ɗaya a tafi da inda ita ma za a hada a
je ga shi da aikin mu
Kai, yaka, yaka, yaka dan Allah.
tafi.
Hafsatu! Hafsatu! A'a. Au.
Sai wulaƙanci. Ai sai ta yi wulaƙancin na ta saba.
To ta ga da wata ba ga. A'a. A'a, zauna.
Shige ki zauna ki ji labari.
Zauna, zauna. Hafse. Ka ganta. Yarinya mai kama da Larabawa.
Arziki na kiranta.
Yana korawa.
Eh.
To kin ce labari kuma
To yanzu dai labari abin da zan gaya miki ina can ya gurin masata. Da kika lace kika ce sai shi.
Wa? Waye? Ya yaron nan na can gidan ba ni ma na gani a zana ta dukan sa ya sata.
Janin naki da kike faman so Alhaji ya wasata. Da ankwa aka ɗaura a hannunsa ake jansa a titi. Alhaji ya wasata kuɗi.
Subhanallah. Dala. Ashe kayan sata muke ta ci a gidan nan.
Na so? Eh?
Subhanallah.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kaɗan ya rage gidan nan a zo a yi bincike. Ya ce duk kuɗin da yake ɗaukowa Hafsatu yake kawo.
Ba ki bari dan girman Qur'ani.
Na rantse da Allah da Annabi.
La ilaha illallah, ki ko Allah ya rufa mana asiri.
Yaro zai ya rufa mana asiri, yaro zai goba mana kashin kaji.
Kin ji matsiyacin yaro da Allah.
Nan ne.
Sallallahu alaihi wa sallama. Wannan akwai fitsararren yaro.
Fitsararre ko dai fitsararre suke son ta bankaɗa mana asiri.
Ke ya baki kuɗin?
Ana cewa ta yi gaba tana yamma.
Wallahi shara aka Musa.
Ba wani sharri munafuka.
Har ana magana har wani ca take ita wallahi sharri aka yi masa, aka yi masa.
Tana wani wajen gwanin kai.
Waye zai mai sharrin?
A'a, ni kanwa ubanta ni zan mata sharri.
Sai ana raba ki da kiwon kyalla kina akuya ta haihu. Ga gidan daɗi na kiran ki kina laƙe wa ɗan matsiyatan nan. Wata tsiyar zai baki. Mu da Allah ya rufa mana asiri biki ga mun fara murjewa ba kwanan nan.
Ɗan talakawa.
To yanzu saboda Allah da Annabi Hafsatu, kin ga ma yawon gidan haya kaɗai ya ishe su. Gashi Allah ya kawo mu inda za mu huta mu iyayenki. Ke ma karan kanki ki huta, ki ciki ɗan mana, ba shi ne babban arziki ba. Wa zai ɗauki kanshi ya kai gidan wahala? Eh? Kuma gashi Alhaji nan ya mana alkawari zai kai ni maka, zai kai ubanki maka, ke kanki. Kullum juma'a can za ku rinka yin sallan juma'a. Wannan ma ba babban arziki ba ne? Eh, Hausi? Ya haƙuri, mu nan da kika gani daɗi muke gane miki, ba wahala ba. Ko ba haka ba ne?
Haba Hafsatu na, haba Hafsatu na, haba Hafsatu. Ki yi haƙuri. Wannan abu daɗin duka da mu da ke duk za mu ji daɗin. Ko kin goma ce mu zauna gidan haya muna kai ka ana cewa kwashe kwashe. Mu koma nan, koma nan, koma nan, mu koma nan. Eh, ka mu diya kwankwatse. Kina ganin fa inda muka shiga. Kina ganin garin nan abin da yake ciki ne. Haba ɗan Hafsatu na, haba ɗan Hafsatu na.
Yaya, kin haƙura? Kin haƙura? Kin haƙura? To kin gani yanzu da Allah wannan abu an kin faranta min rai. Kin bani girma na a matsayin ni kanwan mahaifinki ne. Me zai sa ki dinga irin wannan saboda Allah da Annabi? Kin haƙura ko?
Tashi ki tafi kin tafi. Ya ce ma wanzamin da ya miki kalangun nan har maka za a kai shi.
Ya zan samu cikin kes.
Banza.
Ke da yar maza ɗaya ko biyu.
Ana wani lallamin ana raba ta da kyalla tana akuya ta haihu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ni ba ko a gidan nan ne?
Salamu. Maraba
ta da sallama na da sallama kuma kina zaune a tsakar gida amma ko amsa.
Ya ishe ne dukan sata.
Wayyo Allah. Ina gajiya.
Gajiya sai neman sauƙi.
Kuna nan kalau?
Lafiya kenan.
Wani Hafsat da gaske ma wai labarin da nake ji da gaske ne kuwa zaki aro wannan Alhaji Bashir din?
Aziza, Aziza, ni kam na ma rasa ta cewa ɓarawa hannun mata. Duk abin duniya ya tare ya ishe ni kin gani a cikin gidan nan.
A
Magana ce ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa.
Ki ce zancen gaske ne.
Gaske ne.
Ni ai na aza wasa ne, ashe gaske ne. Ya me nake da shi?
Kin ga
Ana hawa kamar buhun gari. Ke wannan kibar tashi ba ta cuta ce, wallahi shigowar sanyi ce.
Ni ji na ma an ce ba su ne ya kumbura shi.
Eh ba mamaki. Kin ga kafarsa? Kafarsa tire tire kamar tsinken tsire, ciki ko kamar ƙwaryar goge. Fuska ko kamar ana koya kwaɗo ta tata.
Ani da abin da zaki ce ma ni ba laifinki. Ni kuma kaina ba ni da laifi ballantana.
Farkon da fara ganin shi na ɗauka aljanin dare ne.
Dala ya zan mun gaya miki yawa harka alwadudu. Shi ke nan gidan nan gaba ɗayan gaya miki suka barkice na rasa kansu na rasa ƙafafunsu.
Saboda Allah muni shi baya baki tsoro? Haka kurin ga yaro san talele Tijjani kyakkyawa kan kowa kin wanda ya rasa. Shi ko idanu kamar an taka kwado a titi.
Ni da kin gani a cikin gidan nan ba inda zan juya in ji daɗi in ba wurin baba ba to shi ma yanzu da dala da wannan mata uba kin san mata uba dama kuma aka da jaki sai ya ci kara.
A dole ne.
Kuma kan ga miki sun da barbare baba sun hana ni kata a cikin gidan nan kin gani yanzu ko yaushe kika gani kamar an tsamo mage a ruwa.
Gaskiya Hafsat ina ji miki takaicin zama da wannan birin. Dan ni wallahi tallahi bana ɗaukan sa mutum. Ina kan kai wannan?
Bari ma da wannan kin ji? Ni da abin duniya ya biya ishe ni.
Fuska kamar mage ta sha koko.
To, ina abin da zan ce fa duk abin da zaki gaya wannan mutum ki gaya masa zagi ba wanda ban masa shi ba. Zagi dai na duniya kullum ya zo wuri nan gaya miki zagi ta uwa komai na masa abin bakin ciki wai zai ce ma eh ai cikin so ne ai so ne.
ta ga gajarta. Ga So a haka da ki je a haka a yanda kake a yankwana. Wani yanzu labarin na ci aka labarai yana da arziki ba gidan zuwa za a kai shi a riƙa biyan kuɗi ana zuwa kallon sa kamar gogon bari.
Yau ma ga kwashe kayan shi nan daga zauren ma'aikin nan. Ni wallahi da ma birin ne ina jin aka so dai a yi. Mutum ka ce ba zuciya kamar banɗaki? Eh, ba abin da ban mutumin nan ba ni kan abin duniya ya biya ishe ni. Kai da kika san kashe kaina haka nake ji.
Yanzu Hafsat, yanzu kina ganin haka zaki bar Tijjani ki a ruwan na gwangwan barin saboda Allah.
To ya hanya da ragowar wuta in ji kishiyar ƙunaniya.
To, ni yanzu zan tafi. Amma gaskiya idan an zo neman ango, ina baki shawara kar ki sake ma ki nuna shi. Kin ga irin su Fati su bi yan baka dama da zan shege surutu.
Wallahi kamar wadda ta jiƙa
Gara gara Halima ba Halima ba ta cika surutu ba amma kin ga Allah na gaya miki Fati ke da ni kin san surutu ne da shi ni ba ruwa na na yi gaba.
Ana ma wannan miji ba na shiga taro ba.
Wallahi ba na sa a gaban mota a yawo ba ne ba na zuwa kasuwa ba ne ko zuwa wajen biki. Na tafi ni dai. To wallahi ina jiya miki wannan abu ki kyakkyawa da ke ina haɗa ki da wani mummunan abu. Dan abu za a ce masa ba san menene ba sai dai a ce abu kawai. Ana nan muni.
Kai.
Yaushe ne bikin ne?
Dan Allah dan Annabi ni ki daina ƙona mana wannan yasa kike min haka ne.
To Allah ba ki haƙuri.
Dariya ma kike mun ko na ma fasa rake tunda wulakanci ne ki gaida gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yaya, yaya, yaya ne?
Salamu alaikum. A Alhaji Aminu.
Ai ba buga ƙofar ake ba, turowa ake kawai a danna a shigo.
Iko Allah. Allah sarki.
Ni ne Malam Manzo.
To, sai aka yaya.
Eh, Baban Tijjani, Tijjani naka. Tijjani yaron wajenka.
Tijjani, Tijjani.
Tijjani yaron wajenka. Ba da maka hidima.
To, ko yaron nan da ya dan hali.
Alhaji ai to.
Amma ba a ji daɗin hali ba, an haifi ɓarawo. In dai kai ne mahaifin shi, ka haifi ɓarawo.
Eh, ni ne ma
Kai, me ake da halin Tijjani?
Allah sarki.
To, ni ba wani abu da zan iya cewa, yaro yana hannun hukuma. Ni me zan ce? Me zan ce? An yanka masa sammati zai tafi ruman ne kawai.
To Alhaji ai kai ne hukuma. Ai kai ne hukuma. A duk abin da ka riga ka faɗa ai yayin magana ta riga ta mutu.
To, magana dai ta riga ta ƙare.
Ta ƙare?
Yaro, to, zance ta ƙare, abu yana hannun hukuma. Ni yanzu me zan iya yi a kai?
A
Yaro ya zama ɓarawo.
a
Daga cewa ajiye man nan ko kai ne wakili a wannan waje. Domin duk mutumin da ya baka waje ya baka ajiya, ya baka amana.
Haka ne.
Yaron nan na zo na ɗauke shi aiki a kamfani na, ni ne cinsa, ni ne shansa.
Allahu akbar.
Ko yake gaya min yana da iyaye, ashe ku ne, amma da yake zinanne ne shi bai taɓa kawo min ku ba.
Allah. Alhaji sai haƙuri. Sai haƙuri. Dan abin da ya sa ni ma abin da ka faɗa haka yake. Wallahi ni ne cina shi ne shana. Shi ne sutura ta duk irin kayan da ka gani shi ke bani Alhaji. Sai ya haƙuri.
Zancen haƙuri bai taso ba.
To.
Ko ni na yafe, 'yan sanda ba su yafe ba, a lahira ma ba a yafe masa ba domin laifin sata ne. Hadana ya tafi aka ce a yanke hannu.
To Alhaji in ka riga ka yafi ai magana ta riga ta mutu.
Ko? To ni ba zan ni ne ɗungurungun ɗan ban yafe ba, Allah ya ga zuciyata ban yafe ba, Allah ko da zuciya yake amfani.
Zancen lahira ma bai taso ba Alhaji.
In ban da rashin mutunci na yaron nan, bayan wannan katafariyar sata da kai kuma sai ya koma kuɗin da ya sata ɗin yake zuwa, ka san an ce kiwon mutum ake yanzu ba dabba ba.
Ai haƙuri Alhaji.
Yake zuwa yake neman wata yarinya, yarinyar nan kuma Tijjani ya kwana da sani, ya san da sanin cewa wannan yarinya mahaifinta ya mun alkawarinta. Ganin tana zuwa nan tana gaishe ni, shi kuma ya shigar da kansa ya ce shi ne ma mai kamfanin ba ni ba. Saboda shi Allah ya masa ƙarya irin ta yan birni, ba a yi masa tarbiyya mai kyau ba.
To Alhaji ai sai haƙuri, ai zancen yarinya yaro ya je man da ita. Yace kaji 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 ina neman yarinya da aure. Ina ce to wannan yarinya tunda Alhaji yana da buƙatar santa. To kai haƙuri mana ka ƙyale masa. Kai ka isa ka ja da Alhaji. Ai Alhaji fa shine faɗa wainiyar mu tare da ni da kai. Na ma faɗa daidai gwargwadon hali.
Amma da kai masa ai bai ji ba.
To Alhaji ai sai haƙuri. Ai sai haƙuri.
Dole in faɗa haka, dole in faɗa haka, in dai ba ɗan za na unguwa ba ne to da tsakar rana ka haife shi 12:30. Shi ita za ka ga ɗa baya bin umarnin iyaye, Allah ko ya ce abu uwa abu uba, har shi ne zai takara da ni. Ka san nawa ya sata?
Ai ban sani ba Alhaji.
Dubu dubu har 100,000. Ni komai a dukiyata sai ka ɗauka ku kwana lafiya. Kayan kamfani abin da ya kama da iya kwandishin da banka matsiyacin kwancewa yake, ban ce komai ba. Hatta ƙona tebur da mukulli sai ya kwance a so mai arha a daura, duk wannan ban damu ba da gilas.
To Alhaji ka ce duk irin abin da aka ɗauka a wajen ku, a wajenka ya riga ya ka riga ka yafe. To amma kuma Alhaji wannan ka yafe Alhaji.
Amma ba na sabauti mali, wallahi ba mai sarauta na kan dukiya don surutu, turawa na ta rokash.
Ha?
Zan yi haƙuri akan komai amma ban da kuɗi.
To ai haƙuri Alhaji. Ai haƙuri Alhaji.
Ni ban gaya maka in ba ku san ni ba.
Ai haƙuri Alhaji.
A University of Los Angeles ne karatu. USA. Mun karanci economic daga bakar hannu. A sha na gida ta na san ranar da za ta kare. Zuba ido nake yi, ƙananan marasa kunya, yara ba ya musu tarbiyya ba.
To ai haƙuri Alhaji.
100,000 ba wasa ba ce, dubu dubu har ɗari.
Ai haƙuri Alhaji.
1,100 naira impossible. Wallahi, a kama hanya tafi.
To.
In ba haka ba in yi waya.
To.
An ce ga kanan ka zo za ka fitine ni, dinda report yana hannun yan sanda.
To Alhaji sai haƙuri. Sai haƙuri Alhaji. Ai haƙuri. Saboda magana ka ce tana wajen 'yan sanda. Ai kai ne magana.
A cuci mutum a ce yi haƙuri, a cuci mutum a ce yi haƙuri, yaran nan ya tsorata ni.
Ai haƙuri Alhaji.
To yanzu haƙuri na ɗaya, haƙuri na ɗaya saboda darajar barbaranka da gashin bakinka.
To. To.
Abin da nake so in gaya maka, haƙuri ɗaya zan yi maka.
To. To.
Za a yi biki a gama yana kurkukun an gama zai fito.
To Alhaji ai bai haƙuri ba kenan.
To so kake ya mun juyin mulki ya shiga malamai yarinya yana neman ya janye ra'ayin yarinya, ai na ka taba takara da mai kuɗi da sadaka.
To ni dai haƙuri ne zo baka.
Na je gaya maka wallahi sai ya je kurkuku. Sai ya je kurkuku.
Allah.
Alabashin an gama to.
Don saboda idan kana so ka kafa gwamnati da abokin hamayya, to tashi a kurkuku.
To, Alhaji, a huta.
Ina so, yana so.
A huta lafiya.
To, sai gaba ko?
A huta lafiya.
Eh. A da sai ya je kurkuku. Daga na fakirkirin na da kuɗin kaiwa sai na kai shi. Ya mun juyin mulkin ai ba zai yi ba wallahi. Yeah! Imagine.
To, kina ji na ko? Dan Allah da annaba ba aure, aure ba abin wasa ba ne. Banda tsiwa, banda rawan kai. Kin gane ko? To saboda haka nan ki yi haƙuri. In ya ce ki dafa shinkafa, saura ki tuka mai tuwo. Yawwa.
Kukan na menene?
A to ta me ta kuma ne?
Kukan na menene? Kukan munafunci.
Au, yayi. Haƙuri ake yi, haka duk muka yi haƙuri da uwayenki kika gani muna zaune nan duk mun
Ko da za ka ba mu kunya.
Ki yi haƙuri. In dai arziki kike so ki ci, to kin samu gidan arziki. Ko kuma gwaguyan gwiwan hannunki kike so, to wannan wahala ya rage naki.
Ko kuma to me na kuka da Allah? Ka to yake da kike zauna kina kuka. Ba ka ci mu tafi mu kai ki ko ke ne ka faɗa.
Ga kawai
Sun zo ko?
Eh, ga waɗannan sun kawo.
To, kada in ji kada in gani.
Ya haƙuri.
Ki yi haƙuri.
Haƙuri kowa nan, mu ma haƙuri muka yi da ubanki. Kika gan mu nan ga balle ke da kika haƙuri gidan daɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu ku da
Wallahi motocin ne ba su gama haɗuwa ba, taro ya yi taro, dangi da an haɗu shiru, ana ta ina amarya, ina amarya.
Allah sarki.
To mun zo mu ɗauki amarya mu.
To mu ga fuskar amarya mana. Ya ba za a ga fuskar amarya ba. Haka ko nan dukkan mu kai ta ku ce za a ga fuskar amarya ba za a ga. A ba za a ga.
To mu ganta mana, ya za a yi su dinga cewa ko na ne ba ma da
Wallahi da kuma ake mana.
Mutane suna zagina, suna gani ni na laifi, sun ɗauka da shi aka fara. Are ba Tijjani ba ne ba, sai kai haƙuri, sai kai haƙuri autan mata.
To jama'a, wannan shine ƙarshen shirin Kainuwa kashi na ɗaya.